Fa'ida ta gaba ta ƙarshe shine wannan hadisi ya nuna mana asalin me ake nufi da bid'a. Da ya ce faman zada auna ƙasa, wannan shine bid'a. Duk wanda ya ƙara ko ya rage. Dama asalin bid'a shine tashri'un fi dini bi ziyadati aw an-nuqsani bima lam ya'zan bihi Allah. Ka shar'anta wani abu a addini ta hanyar ka ƙara ko ka rage. Duk wanda kaga yayi bid'a, ko dai ya ƙara ne a inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya, ko kuma ya rage bai je inda ake zuwa ba. Amma ya haka bima lam ya'zan bihi Allah, ta hanyar da Allah bai izini ba. Akwai abin da Allah ya yi izininsa, amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai ƙara ba, bai rage ba, amma Allah ya yi izini ta fuskar wani nassin daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ko daga Allah, ko da ba a cikin aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, yana da goyon bayan waɗansu. Shi yasa Allah ce am lahum shuraka shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah. Anan shine kuskuren waɗansu kuma Ahlus sunnan ne, amma ba su gane ma'anar ma lam ya'zan bihi Allah ba. Akwai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi ba kuma bai ce a yi ba, lakin azina Allah ta'ala bihi, Allah ya yi izini da a yi shi. Ana fahimta? Amma yanda aka fahimta ne bisa harshen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wata koyarwar. Ba dole ba ne duk abin da muke na addini a yanzu ka ce sai ka ga irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi shi, wato a fuskar makasad. A'a, a fuskar gaya shine dole sai ya zama irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi. Amma a fuskar hanyar da ake zuwa zurin gayar, wannan ana amfani da kullu ma azina Allahu bihi, duk abin da Allah ya izini ana iya yi. Ana fahimta? A cikin wannan abin da muka faɗa na alola, alola ibada ce ko al'ada? Ya halatta a yi da famfo? Ya halatta a yi da famfo? Manzan Allah sallallahu alaihi ya yi da famfo? Azina Allahu bihi, Allah ya yi izini ana iya yi. Ko akwai mutumin da zai ce alola da famfo bid'a ne, amma manzon Allah bai yi da shi ba. A cikin wannan alolar da muka faɗa, Annabi sallallahu alaihi sallama ya yi alola ne da cikin atlas. Har ka mutu baka taɓa yin alola da irin wannan atlastun ba. Kuma Annabi sallallahu ya ce hadhal wudu, wannan shine alola, kai kuma baka yi da irin wannan ba, alola ta yi ko bata yi ba? Saboda wanda ka yin shi ma mimma adina Allahu bi. An gane abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.